Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Dimokuraɗiyya a Yau. Shi ne da mukan tattauna da masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi dambarwar siyasa a jihar Zamfara, Najeriya da ma ƙasashen duniya. A cikin wannan shiri na wannan mako ya karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa da ke jihar Zamfara, inda ya shigo a wannan zaure domin mai da martani ga kalaman ɗaya daga cikin, wato Honorable Aliyu Ango Kagara, wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi idan muka gabatar da shi. Kamar dai kullum, ni Mas'ud Ibrahim Bagudu ne zan jagoranci wannan shiri. Honorable, za mu so ka gabatar mana da sunanka da kuma makasudin shigowarka a cikin wannan zaure na Dimokuraɗiyya a Yau.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar yadda ka faɗi, sunana Injiniya Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin Tsafe. Kuma kamar yadda ka ce, makasudin shigowata a wannan shiri na Dimokuraɗiyya a Yau, ka san ita siyasa a wasu lokuta ita dai ce ake kan yi. Duk lokacin da aka ce ana kan mulki na dimokuraɗiyya, to kowane lokaci dimokuraɗiyya ake yi. Kuma yana da kyau duk lokacin da ka ji wani abu wanda ya kamata ka yi magana a kan shi, wanda ya shahi siyasa ko ya shahi wani abu da ya shahi al'umma inda kake zanne, shi ne dimokuraɗiyya, kuma ya kamata ka ce wani abu. Domin doka ta ba mu dama, muna da 'yancin faɗin albarkacin bakinmu, sai dai abun da ya saɓa ma doka shine ake fata kowane ɗan adam ya kauce mashi. So ita dimokuraɗiyya, kamar yadda ka faɗi, kowane ɗan adam da ya shige ta, kuma kowane ɗan adam da kalar shigar da yake mata, kuma kowane ɗan adam da kalar fahimtar da yake bata, kuma kowane ɗan adam da irin yadda ya ɗauke ta. Wani ya ɗauke ta da sunanta na dimokuraɗiyya. Abin da ya sa a lokutan baya aka hita daga mulkin soji aka dawo mulki na dimokuraɗiyya shine domin a yalwanta abubuwa na amfani zuwa ga al'umma. Abinda kuma ake ce ma dimokuraɗiyya, shi yasa ake kiranta da romo. Abinda ake ce ma dimokuraɗiyya shine duk lokacin da aka zaɓi shugaba ko aka zaɓi wani a matsayin mulki na dimokuraɗiyya, to ana kyautata zaton akwai abubuwa da zai zo da su na amfani ga al'umma, wanda shi wannan amfanin shine zai zama romon dimokuraɗiyya. Kuma a cikin dimokuraɗiyyar da aka yi a jihar Zamfara, alhamdulillah, da wayonmu duk mun ga waɗanda suka yi mulki kala-kala. Mun ga gwamnoni kusan guda huɗu da suka gabata. Mun ga 'yan majalisu daban-daban. Mun ga sanatoci daban-daban. Mun ga House of Reps daban-daban. Har kansilola da ciyamoma mun gani daban-daban. To amma wane mulki ne kai a matsayinka na ɗan adam wanda ake mulka kake kyautata zaton cewa wannan mulkin shine mulkin da zai amfane ka, kuma ya amfani bayanka, ya amfani ɗiyanka da jikokinka da kuma al'ummar da ake yin mulkin domin su? To sai ka auna, wane ya yi nashi mulkin ya gama, wane ya yi nashi mulkin ya gama, wane ya yi nashi ya gama, kuma duka waɗannan ɗin a turba ta dimokuraɗiyya suka yi mulki. Ai bambancin a zahirance yake ai. Jagororin baya da suka yi mulki, duk wanda yanzu kaga yana ƙalubalantar mulkin Dr. Dauda Lawal, ya je ya auna baya, mutum nawa suka yi mulkin, mutum nawa suka jagoranci jihar Zamfara. Wasu sun zo hatta da ɗan baro wanda yake tuƙin baro, wanda yake turin baro, ya san sun yi mulki a jihar nan. Kuma ƙila a wancan lokacin ya san abin da ya amfana da shi, kuma ya san abin da ya samu. Akwai mulkin da aka yi a jihar nan wanda mutum guda yana iya tara dukiyar al'umma, wadda dukiyar al'umma ce wadda mutum 1000 suna iya arziki da ita, amma aka ɗauka aka miƙa mashi. Yanzu idan ka ga wannan mutumin sai ya baka tausayi. To a wancan mulkin da aka yi, da a ce irin yanzu yanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya zo da mulkin shi a wannan tsarin da ake ciki, da irin shi suka yi a baya, duk abun da ake yi yanzu wanda mai daraja gwamna yake yi, wanda muka rasa shekara 20 da wani abu da ta wuce, wallahi da yanzu ba shi zai yi ba, da wani babin zai ɗauko kuma ya ci gaba da yi. To amma an yi mulki ne na kara zube, mulki ne wanda babu tsari cikin shi, Mulki ne wanda wasu mutane ne aka zo a gina, wasu mutane ne aka zo a raya, kuma aka raya su ɗin, aka gina su ɗin, kuma ginin bai yi amfani ba, daga ƙarshe ya rushe. Ka san dalili? Dalilin shine dukiyar al'umma ce aka yi watanda da ita, aka yi abin da ake so da ita, kuma ƙarshe dukiyar ta zo ta ƙare. Ga mutum yana raye, amma abin duk da aka ɗauka na al'umma aka bashi kuma babu shi. To irin wannan mulkin da shi za mu ci gaba kuma mu yi tunanin jihar ta ci gaba?
Ai hujjar mu ƙarara take, saboda da wani Modibo da wani Ma'azu Barau da wannan Mato sun kira 'yan majalisar nan a Government House, sun ka haɗu suka ce musu wallahi za su riƙe case ɗinsu har ƙarshen tenuwa. 'Yan majalisar suka ce musu to in kun ka riƙe case har ƙarshen tenuwa, wani memba na PDP ya ce musu in lokaci sai ku buɗo ma mai girma gwamna mutane tunda kuna ya riƙe case ɗin mu har ƙarshen tenuwa mu zauna ba memba sai Zamfara. Duk wanda ya shiga, ban ɓebe ma abu na duk wanda ya shiga, in ka cire wa'yan ga baƙin hauren, wallahi ceto ya ka buɗa.
Duk abun da Aliyu Ango Kagara zai faɗi yanzu, zai faɗe shi ne saboda kamar mutum ne ya faɗa ruwa, duk abun da ka ba shi ya riƙa, riƙawa zai yi. So idan ka je yana soki burutsun shi ko yana surutan shi, to ba za ka yi mamaki ba. Saboda zan baka wani ɗan bayani kaɗan. Lokacin da Aliyu Ango Kagara ya zo majalisa, duk ɓaɓatun da ka je yana yi, tun da ya zo majalisa har aka yi declaring seat ɗin shi vacant, Aliyu Ango Kagara bai yi zama 25 a cikin wannan majalisar ba. To irin wannan mutunan da doka section 105 subsections ga sunan barkatai suka sa aka kore shi, aka yi declaring seat ɗin shi vacant a majalisa, to menene kake tunanin zai haɗa ma al'umma har su fahimce shi? Me yasa lokacin da aka zaɓo shi ya zo a majalisa yana halastaccen zaɓaɓɓen ɗan majalisa, bai yi yunƙuri ya yi ƙoƙarin kare muradan al'umma shi ba, sai yanzu da ya je can ya tashar holiyar shi, yana ta yawon shi, ya saki aikin da mutane suka zaɓo shi a kan shi, ya saki aikin da mutanen da yankin shi suka zaɓo shi suka ce ya zo ya masu? Sannan aka diba attendance na majalisa, aka ga tun da aka zaɓo shi shekara ɗaya har da kusan watanni 7 ko nawa, bai yi zama 25 a majalisa ba, wanda ga ƙa'ida duk section shekara guda kenan akalla ana buƙatar ka yi zama 181, bai yi zama 25 ba, har doka ta ba da dama aka yi declaring seat ɗin shi vacant. Bai taɓa rubuto takarda ƙwara guda kuma ya zo majalisar a ɗauko fayil fayil na duka 'yan majalisu da koken da suke kawowa a diba a gani cikin koke duk akwai koke guda da Aliyu Ango Kagara ya taɓa ɗaukowa ya kawo a majalisar dokoki na al'ummar da suka zaɓe shi. Sai yanzu da aka gano bayyan aikin bai tare da mutanen da suka zaɓe shi, sannan aka yi declaring seat ɗin shi vacant, sai ya koma yana hira da 'yan jaridu, yana hira da wasu kafafen yaɗa labarai, yana cewa shi ɗan majalisa ne, har sun yi zama sun kori wani. Yanzu bari in baka misali, ai a cikin wagga majalisar ta dokoki ta jihar Zamfara yanzu muke hira da kai. To ka kira Aliyu Ango Kagara, tun da ya ce suna da wata majalisa, ka ce mashi kana so ka je majalisar da ya ce suna da ita, za ka yi hira da shi ya kai ka majalisar. Babu ta. Duk maganganu ne na soki burutsu, na shaci haɗi suke yi, waɗanda suke son a dawo al'umma hankalinsu ya dawo kansu. Waɗannan abubuwan da ka ja haɗi, Aliyu Ango Kagara cikin hirar da aka yi da shi, saboda shi yana tunanin a irin tunanin shi shine ke ga duk wani ɗan adam, yake cewa su sun ma son a yi declaring jihar Zamfara, a yi declaring state of emergency.
Mutanen Zamfara, ga yanayin da muke ciki, wallahi mu dai a ta haka mun yi son da mu da gwamna da kowa a sallame mu, kowa ya gidansu, a kawo state of emergency Zamfara.
Ka ji wannan magana, ɗan Zamfara wanda ya san, wanda yake ikirarin ya san halin da jihar Zamfara take ciki, kuma yake ƙoƙarin ya kutso mata da wani rikici a cikin jihar, kuma da suna yana son al'umma. Bari in gaya maka abun da ya ƙara sa waɗannan mutanen suka yi tawaye, su rantse da Allah, ni na ƙalubalance su, su rantse da Allah su ce muradun al'ummar da suke wakilta ya sa suka yi abun da suka yi har majalisa ta dakatar da su.
Wallahi ba za su iya wannan rantsuwar ba. Ni na san abin da suka yi, kuma su sun san na san abin da suka yi. Sun zo sun haɗi don sun ɗauka kamar yadda ya haɗi ya ce wai ai 'yan majalisu, an yi 'yan majalisu waɗanda sun ta ba su, in mutum ya ɗauka yana iya tara arziki da majalisa ko na abu makamancin wannan. Abun da suka fara haɗi, CA da ake ba su ya musu karanci. Don haka wannan CA da ake ba su ya musu karanci, suna buƙatar gwamnati ta ƙara musu CA. Idan gwamnati ba ta yi musu wannan abun ba, za su bijiro da cewa sun zo su tayar da hankali a majalisa saboda su laɓa da harkar tsaro domin su goga ma gwamnati kashin kaji. Yanzu irin Aliyu Angon Kagara da ya gwamnati da irin gwamnatin da ta shuɗe ta Matawalle, wai shi ne yanzu yake ƙalubalanta wannan gwamnati. Ba ni mamaki don yau a cikin a gida an haihi mutane kala guda amma halinsu ya bambanta. Domin idan ka duba waɗanda duk suka bi su, ai a nan cikin majalisar kuma ta dokokin jihar Zamfara aka kawo Shamsu Hassan Basko, dan uwan shi dan majalisa mai wakiltar Mafara ta Arewa, ya rubuta takarda ya dawo ya ce ya hita daga cikin ƙungiyar yan a wasa kowa ya rasa. Saboda mi? Saboda shi ya yarda da amana al'ummar da suka zaɓo shi suka bashi, zai dawo ya ci gaba da wakiltar su. Da ya rubuto takardar, wannan takardar ita ce aka ce su rubuto, suka ce ba su rubutuwa. Da ya rubuto takardar ya dawo, ba a shi ba. Yanzu ba yana zuwa zaman majalisa ba kuma ya kawo koken al'ummar shi. To su hin shi suka yi, su suwa ne su? Sannan in haddan al'ummar su suke yi, don mi su ba za su rubuto takardar su dawo halastan majalisa su ci gaba da zama ba?
Lokacin da mai girma gwamna ya yi amfani da Sambo Garba abokin shi, ya kira 'yan majalisar nan a matsayin sulhu, ashe bisa ga yaudara. Ya zauna da su cewa don Allah ana so a yi sulhu, mai girma gwamna ya ce ga ka'ida ce, ku jaye kes ɗinku kotu da kun kasa na challenge ɗin an dakatar da ku ba kan ka'ida ba. Shi kuma zai biya ku duk abin. An kai abin a rubuce, ka kira Sambo Garba, ka kira Alhaji Abu Dan Tabawa, sun sani. An kai zama, an kai su yan majalisar nan sun ka rubuta bisa ga agreement, ba su zaci mai girma gwamna ya karamci ba a yi alkawari da shi ya karya ba.
Alhamdulillah, idan ya ce an ta zama, ya nuna cewa kenan ita jam'iyya da mukarraban gwamnati dattawa ne, tunda har sun fahimci abin da ke faruwa kuma suka kira su, kuma da su da su aka yi resolving cewa za su je su rubuto takarda apology su dawo. Yanzu a majalisar tarayya ba a samun hatsaniya, a majalisar dattawa ba a samun hatsaniya. An kori Sanata Ali Ndume a majalisa, an dakatar da shi, an ba suspension, kuma da ya dawo sai da ya rubuto takarda ya dawo majalisa. An dakatar da Sanata Abdul Ningi, kuma da zai dawo sai da ya rubuto takarda ya dawo majalisa. Da abun da aka yi resolving, wannan standing rules ne. Idan a matsayin shi na wanda ya taba zama, duk da yake yanzu tsohon dan majalisa ne, idan a matsayin shi na wanda ya taba zama majalisa ya san da duk waɗannan kuma ya san da dokoki, ya kawo muna standing rules ɗinsu da suke amfani da shi, ko shi wanda ya karanta in ya san shi, wanda ya ba shi dama cewa idan aka dakatar da kai a majalisa, in za ka dawo haka nan za ka dawo hannu suke. A yi tasirin shi, ya za a yi dakatacce ya ce ya yi zama wai ya tsaye da wanda ke aiki, wanda halastacce? Ai in suna da wannan tunanin, ko tunani ne na mutanen da ma ba san abin da suke yi ba. Bari in baka misali, yanzu a nan cikin majalisar dokoki, ba a ciki yanzu muke wannan maganar da kai ba, to yanzu su ina suke? A wace majalisa suka yi zaman da suka ce sun tsige? Sannan ko da suka yi wannan zaman dukan su dakatacci ne. To da wani suna ko da wace riga suka yi zaman, ko da wannan position suka yi zaman har suka dakatar da waɗanda ke halastacci suka sanya wasu? Sannan sun ce sun tsige shugabannin majalisa, to suwa suka naɗa? Sannan mutum nawa ne suka yi zaman da suka tsige waɗannan? Mutum takwas ne aka ba. Dan shi Aliyu Ango Kagara ba magana shi, saboda shi ba dan majalisa ba ne. An ci gaba ɗaya shi an yi declare seat ne shi vacant. To tun da ba dan majalisa ba ne, to yan majalisun da ake jayayya da su, waɗanda suka aka dakata suke on suspension yanzu, Su kansu ba za su ansa sunansu na 'yan majalisu ba sai abin da kotu ta zartar da hukunci. In ta ce sun yi daidai su dawo, sannan suke 'yan majalisa. Amma daga lokacin da aka dakatar da kai kana matsayin suspension, kai ba dan majalisa ba ne. To ba za ka yaudari kanka ba, ka yi to kana yaudara kuma waɗanda kake tunanin kake wakilta. Ina ba mutanen da suka zaɓo su shawara su tambaye su menene makasudi tsakaninsu da Allah na abun da yasa suke wannan abun. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ci zaɓe a jihar Zamfara 2023 hands down, kowa ya sani. An yi shari'u, an yi surutai, an yi yaɗe-yaɗe, duk dai Allah ya tabbatar da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal a matsayin kujerar shi ta gwamnan jihar Zamfara. Su kuma 'yan adawa waɗanda suke ganin har gobe ba su kisari, ba su barin abu, ba su yarda da abun da Allah ya yi ba na ikon shi, ya za a yi su bullo da wasu dambarwa daban-daban wadda za ta kawo mu mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal cikas a mulkin shi, saboda ya ɗauko turba wadda turba ce wadda ba a saba ganin ta ba a wannan jiha tamu. Sai suka ga bari su bullo ta hanyar majalisa, sai su yi amfani da wasu rubabbun 'yan majalisa su biya su, su yi masu aiki don a kawo mashi cikas ga wannan mulki da yake yi. Sai suka yi haka nan, kuma Allah bai sa haƙarsu ta cimma ruwa ba, sai Allah ya kunyata su. Ka raba kanka da duk mutumin da aka ce sahih duk talakan da ya zaɓe shi addu'a yake mashi. Wallahi addu'a talaka wanda bai ji ba bai gani ba, wallahi tana tasiri. Don haka duk dambarwar da suka bullo da ita, duk wani wuri da suka yi to da wani abu da suka bullo da shi, wallahi Allah zai kare masu gwiwa, ba za su yi tasiri.
Ma'aikaci yanzu yau ko an baka 70,000 ko baka da mata, kwana nawa za ta yi maka? Fusa tsakani da Allah ga tsadar rayuwa da ake ciki. To wai a ce wai an zo wai wani economic advisor, wani dan wata jiha ya zo ya ba da shawarar wai a rage ma'aikata, a dace mutum 4,000 daga payroll, wato su tai su mutu, kuma 'yan Zamfara.
Yanzu irin Aliyu Ango Kagare da ya mulki da Shehi, irin Aliyu Ango Kagare da ya mulki da Matawalle, waɗannan mulkin da aka yi tun daga mulkin Shehi zuwa mulkin Matawalle, an waye gari ma'aikacin jihar Zamfara ƙarami yana ansa, akwai ma'aikacin da ke ansa 5,000 da wani abu a matsayin albashi a wancan lokacin. Yau mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo a jihar Zamfara ya mai da minimum wage 30,000, ya lokaci guda kuma ya ƙara mai da minimum wage 70,000. Yanzu akalla a jihar Zamfara babu mai ansa irin albashin da suka ansa a wancan lokacin, saboda wancan lokacin ba su san menene aikin gwamnati ba, kuma ba san darajar ma'aikacin gwamnati ba. To irin wannan wanda ya mulki da waɗannan mutanen shine zai zo ya kalubalanci ga gwamnatin da ta daraja aikin gwamnati kuma ta daraja ma'aikacin gwamnati. Zuwan mai daraja gwamna shekara tun 2011 ba a taɓa 'yan fansho masu ansar gratuity suna bin fansho da gratuity, wanda babu wanda ya mulki a jihar Zamfara cikin waɗannan waɗanda Aliyu Ango Kagare ya mulki da su, babu wanda ya tunanin bare ya biya bayan Allah na haƙoƙansu. Wasu sun mutu, wasu ba su ba da ɗanɗanon gishiri ga bakinsu, wasu ba su iya tahiya, wasu ciwo ya kama su, wasu ma ba su gani, wasu ma ba su iya wasu ayyuka makansu ma, kuma sun yi aikin gwamnati, sun bauta ma jihar nan tsawon shekaru. Amma waɗancan gwamnatocin da aka yi ba su taɓa kawo maransu cewa bari su biya su haƙoƙansu ba. Sai yanzu zuwan mai daraja gwamna ya ɗauki haƙoƙan bayan Allah nan gaba ɗaya ka cokam ya biya su gaba ɗaya. Duk wannan badakalar da waɗancan mutanen suka yi, ya rungumi kanshi, ya tara kanshi, ya biya duka waɗannan tsohon ma'aikatan haƙoƙansu. Wanda akwai an waye gari abunda ma mutum zai ci yana mashi wahala. Yau an waye gari dan fansho wanda ke bin gratuity sai dai ya ji miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5, miliyan 10, har mai miliyan nawa duk sun sauka cikin asusun shi. Mai girma mai daraja gwamna ya biya su waɗannan kuɗin. Wai yanzu irin Aliyu Ango Kagara, saboda rashin kunya, tsohon dan majalisa, shine zai hito ya kalubalanci gwamnatin mai daraja gwamnati cewa wai ba ta daraja ma'aikacin gwamnati. Ai ko shi ma'aikacin gwamnati in ya ji haka siyasa, wannan ba rashin kunya ce.
Yanzu ana ba mai girma gwamna yana ɗauka 2 billion cikin kuɗin jihar Zamfara cikin 30 days wai security board, 2 billion naira. Amma me yake yi da su? Ba a jaje, a kai hari ga gari, a kassara mutane, a yabi mutane, a harbi wasu, a ka mutane su taho asibiti ba su iya sayan magani, ga kuɗin su hannun gwamnati. Sai mai girma gwamna na kashe 2 billion ga wata a security board. Me zai hana in an ka kashe dan CPG, mai girma gwamna ya ɗauki miliyan 10 ya kai ma iyali ne ya jajanta musu, saboda ya yi sacrifice, ya ba da Rayuwa ta wajen tsaron 'yan Zamfara, wajen tabbata cewa 'yan Zamfara sun samu sa'ida.
To kaga duk irin wannan shi yasa nake kiran shi soki burutsu. Aliyu Ango Kagara ya mance lokacin gwamnatin mulki, a lokacin mulkin gwamnatin su, wanda aka buɗe baki aka ce idan aka kashi ɓarawo a gari bakin rawanin mai garin. Ya mance da wannan? Zuwan mai daraja gwamna ya ɗauki ma'aikatan kare garuruwa, kuma ya ɗauki duk abin da ake buƙata ya ba su, wanda a wancan lokacin kana ji, kana gani, kana kallo, wanda ɓarawo ɗan ta'adda ya yi ka daraja a cikin garinku kuma baka da iko ka yi magana. Yanzu ana irin wannan? Shi Aliyu Ango Kagaran a wancan lokacin da suka wancan mulkin, wace shawara ya ba da? Aliyu Ango Kagaran nan a wancan lokacin da suna cikin wannan badakalar ta cin kashi da cin zarafi, menene ya hito ya yi? Wani mataki ya ɗauka ko na rabuwa da waɗancan mutanen, ko kuma na nuna cewa yana goyon bayan? Ok, saboda wancan lokacin buƙatar shi, shi in person tana biya, buƙatar shi tana biya, babu abun da ya dame shi da buƙatar al'umma. Amma yanzu Allah ya kawar da wancan gwamnatin tasu, ya kawo wagga. Kuma duk abun da muke gani na hasashe, cikin yadda Allah da ikon shi, za a samu sauƙin da ba su so a samu a lokacin wannan mulkin, saboda Allah ya sani mai daraja gwamna tsakanin shi da Allah yake wannan hulɗai. Kuma Allah ya sani babu compromise cikin harkar mai girma gwamna akan abun da ya shafi rayukan mutane da dukiyoyinsu. To don haka idan ka ji irin wannan magana, kai ka san magana ce wadda ta hito daga bakin mutum wanda kanshi kawai yake so. To ai alhamdulillahi, mu gwamnatin mai daraja Dauda babu abun da za mu ce sai dai godiya. Don bari in gaya maka wata magana, lokacin da ana mulkin, suna mulkin su na kama karya, suna yin abun da suka ga dama, ai akwai waɗanda suke controlling gwamnatotan. Sannan yanzu gwamnatin da ta gabata ai shekara ta 4 tana mulki. Ni yanzu a gari na na Tsafe Local Government, zuwan mai daraja gwamna akwai ayyuka da yawa waɗanda nake iya hitowa in ce mai daraja gwamna ya yi mana su cikin shekara 2 na mulkin shi. Shi yanzu Aliyu Ango Kagara, idan tsohon ɗan majalisa mai wakiltar Mahara ta Kudu, idan ya ce lokacin da gwamnatin da ta sauka ta yi abubuwan da suka kamata, ya hito ya gaya mana me aka yi, waɗanne ayyuka gwamnatin da ta gabata ta yi a gare shi a local government ɗin da yake. Ni yanzu zan iya faɗin gwamnatin mai daraja Dr. Dauda Lawal ta je Tsafe yanzu General Hospital ɗinmu ta Tsafe tana nan in total renovation. Kuma in ka shiga yanzu baka taɓa tunanin ma asibitin da ka sani ce lokacin mulkin da aka yi na baya. In ka shiga yanzu, mai girma Dr. Dauda Lawal ya yi gina muna sabuwar kasuwa, ya gina muna sabuwar tasha. Mai girma Dr. Dauda Lawal ya gyara makarantar School of Health Technology. Mai girma Dr. Dauda Lawal ya gyara wasu asibitota da muke amfani da su a ƙauyukan garuruwanmu. Idan yanzu waɗannan ayyukan da mai daraja gwamna ya yi muna ba su kaɗai ba ne, don ba shi ne ya kawo mu ba, shi yasa kaga ba zan buɗe abun ba, amma ina ƙalubalanta duk wanda ya zamani na mulkin Bello Matawalle ya hito ya gaya muna menene ayyukan da Bello Matawalle ya muna a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Ni na ga ayyukan da mai daraja gwamna ya yi muna cikin shekara 2 a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Da haka irin tsohon ɗan majalisa Aliyu Ango Kagara ya hito ya gaya muna yanzu haka in ka je Mahara, General Hospital ta Mahara, ta cikin garin Mahara, tana nan an maida ita sabo, an yi modernizing ɗinta, an gyara ta, ko mai girma Dr. Dauda Lawal yake aikin. Ya gaya muna wani aiki ne tsohon gwamnati ta yi a garin Mahara wanda yake iya bata kariya ko yake iya sa in yayi magana mutanen jihar Zamfara su ɗauke shi mai hankali su yarda da abin da ya faɗi. Saƙon da nake da shi ga al'ummar jihar Zamfara, su kwantar da hankalinsu. Duk wannan dambarwar da 'yan kwangilan nan da ake biya su zo su yi kwangila don su ɗauke hankalin mai daraja gwamna ga ayyukan da yake yi musu, wallahi ba za ta yi tasiri ba, ma damar suna ci gaba da yi mashi addu'a. Sannan na biyu, ina kira ga su waɗannan 'yan majalisun da aka ba suspension, ba shi ba da aka yi declaring kujerar shi vacant. Ina kira ga su 'yan majalisun da aka ba suspension su yi koyi da abokinsu ɗan majalisa Shamsu Hassan Basko, su rubuto takarda su kawo majalisa, su dawo su ci gaba da aikin da mutanensu suka zaɓe su. Idan ba haka ba kuma ya nuna kwangilar da suka ansa, ya ai suna nan suna ta kiran wasu 'yan majalisu halastattu.
Waɗanda ke cikin majalisa cewa ai suna da su zo kaya za a ba su, za a ba su kuɗi masu rai, za su yi menene, su yi ma majalisa tawaye, su yi ma gwamnatin mai daraja gwamna tawaye. Amma da yake su sun san abin da suke yi, kuma tun da mai daraja gwamna ya hau, babu ɗan majalisa ƙwara guda da zai ce a riƙe mashi haƙƙin shi, tun daga albashin shi, tun daga CN shi. Duk da yanda mai daraja gwamna ya iske wannan jiha ta Zamfara cikin halin ƙaƙanikayi, yanda suka batta babu ko sisi, amma ba a taɓa samun tangarɗa na wata guda wanda mai daraja gwamna bai biya 'yan majalisun jihar Zamfara albashin su da CN su ba. Don haka su da suka zo neman kuɗi, su je can su bi su nemi kuɗi. Ina kira ga su 'yan majalisun da aka ba suspension su rubuta takarda su dawo su sauke haƙƙin da in sun mutu za a tambaye su. Idan kuma ba su yi ba, su biye ma korarren dan majalisa wanda aka yi declaring kujerar shi vacant, tsohon dan majalisa Aliyu Ango Kagara, su ci gaba da abin da suke yi, kuma ba za ta yi tasiri ba. Kuma abin da suke buƙata na a yi declaring jihar Zamfara state of emergency, buƙatar su ba za ta biya ba, kuma da izinin Allah sai sun yi kunya. Wannan shi ne.
Kallon mu a nan ne za mu ga da zama shiri na demokuraɗiyya a yau. Kun da jiyar da sarkin samarin Tsafe ya yi bayani game da waɗansu kalamai na Honorable Aliyu Ango Kagara da kuma sharhi akan abin da shafi siyasar jihar Zamfara a jam'iyyar PDP da ma abin da shafi yadda ake gudanar da mulki. A madadin dukkanin abokan aiki sai kuma bakon namu da ya shigo a wannan zaure, ni Masud Ibrahim Bungudu ke cewa haɗu da ku a wani shiri. Sai an jima.